To gaskiya ni ba a ban 2,000 ba, amma an bani 20K, 10,000 an bani shi a matakin farko. Amma alhamdulillah sai gashi a yanzu ina matakin da ake biya na 200K, 300K har 500K ma.
Ka daɗe kana burge ni, shi yasa ka kama ni. Gashi na kamo kullum batun ka a bakina.
Ba kuma ba ne za ku gani ku ta mana baki, ku ci gaba da mana addu'a. Mu ma 'ya'ya ne daga gidan iyayenmu muka fito, iyayenmu suna son mu kuma suna mana addu'a a koda yaushe. Kuma wannan sana'a da muke da izinin su muke yi, shi yasa muke ganin daidai ma a cikin ta.
A'a Ahmad, wannan ba gaskiya ba ne. Ina, wannan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne Ahmad. Ba gaskiya ba ne.
In na ga dama ina Kamar
Lokacin da aka za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidan.
Sunana Radiya Jibril. Kamar me kake so ka sani?
Tarihin ki, an haife ki a kaza, kin taso a kaza, kin yi kaza.
Okay. So, ni dai an haife ni a Lagos. Na taso a Kaduna. Na yi aure a Kaduna. Yanzu kuma gashi ina Kano ina sana'ata.
Na'am, to kin binne mu kin ce kin yi aure a Kaduna, sai kuma ga ki a Kano kina sana'a ki.
Eh mana.
Eh, me ya faru?
Me ya faru? Ba abin da ya faru.
To misali da auren kika taho sana'a ko kuma bayan auren ne kika aure?
A'a, ba ni da aure a yanzu.
Okay. To, eh, ya aka kika tsinci kanki a Kannywood?
Eh to. Yanda aka yi na tsinci kaina a masana'antar Kannywood ra'ayina ne. Da kaina na ji ina ra'ayin in fara harkar fim. To babban ƙalubalen da na fuskanta a lokacin shine ban ma san ta yaya zan fara ba. Sabida tunda nake ban taɓa zuwa wani waje na wasanni ba, ko kuma a ce irin gurin rawa, ko kuma a ce wani show da 'yan fim suke zuwa suke yi, ban taɓa zuwa ba. Ban ma san ta ina zan je in sami 'yan fim ba. Ban san ma dai ta ina zan fara ba a lokacin.
To ya aka yi?
So akwai wata sista na, sai muke magana da ita, nake ce mata ina so in fara fim. A daga tambaya na irin iyayenki za su baki waye waye. Na ce babana yana da sauƙin kai, na san zai bani, amma dai yanzu ya za a yi in ma fara fim ɗin ne? Kuma ina son in san nawa ake biyan jarumai. Duk sai dai wannan tambayar. Sai ta ce to ita ma gaskiya dai bata sani ba, amma tana da wani ɗan uwa a Kano, shi yana mu'amala da su sosai, zai iya sanin wasu abubuwa. To sai na ce to tambaya mishi. Bayan an kwana biyu ta kira ni ta ce ai ta yi magana da shi, ya ce mata in dai harkar fim zan yi sai na zo Kano, saboda a Kano ne ake yin aikin. Sannan kuma ana biyan kuɗi yanda daidai da yanayin jarumi. In jaruma irin dai yadda dai bayanin kamar ana biyan 100K, 150, irin ƙasa da haka, sama da haka, ana biyan haka. Ni kuma da ji wannan sai na ji daɗi, na ce ah to na samu sana'a, ni kuma zan je in fim insha Allah. Sai na fara neman yardan da yake ina tare da familin mahaifiyata, sai na fara neman yardar su. Duk dai irin ka san in dai mutum ya ce zai yi fim, musamman ma da ƴa mace, dole ne sai an fara irin wannan maganganun, a fim fim waye waye waye. To duk dai sai da aka yi shi sai ce ni fa kun ga sana'a zan je, kuma an ce ana biyan kuɗi, kuma ni gaskiya ku bar ni in je. Irin dai ina son in yi abun a lokacin, irin dai na nace dai. Sai suka ce to yanzu matsalan babanki ya za a yi mahaifinki ya yarda? Na ce insha Allah shi ma zai yarda. Gaskiya babanmu yana da sauƙin kai kuma yana da akwai fahimta a tsakanin shi da 'ya'yan shi, ban wani sha wahala ba. Muka tunkare shi da ni da ɗan uwana, muka faɗa mishi ga abin da nake so na fara. Da farko dai ran shi ya ɓaci, ya ce a'a me yasa babu abin da zaki a duniya sai fim sana'a, duk ga abubuwa nan a duniya in kina so ki yi, in ma makaranta kike so zaki koma zaki koma, irin dai da sauransu. Na ce mishi ni dai dan Allah ya bani na fim, kawai ina so dai na fim. To dai babanmu ya ce to in alkhairi ne a gare ki Allah ya tabbatar. Duk na gaya mishi abubuwan yanda na tambaya din, ya ce to yanzu yaya wa kika sani, irin dai da sauransu. Duk na gaya mishi abubuwan amsoshin da na samu. Ya ce to in alkhairi ne Allah ya tabbatar. To haka muka yi da mahaifina. Ya yarje min. To da yake yayata tana aure a nan garin Kano, na kotar Kato na dawo Kano.
To da kika dawo hannun wa aka faɗa?
Hannun da na faɗa shine mutum na farko da aka fara haɗa da shi shine Baba Kamai. Shi Baba Kamai ya haɗa da Baba Chinedu. Daga nan dai na haɗu da Oscar. Gaskiya ni dai babu abin da zan ce ma Ubangiji alhamdulillah, duk hannun da zan faɗa bana fuskantar matsala a wannan hannun. Kawai dai wasu matsaltsalu na rayuwa wannan daban ne. Amma bana fuskantar wata matsala ko wani ƙalubale, duk inda zan je sai ga ana mutunta ni.
To ban dai san me yasa haka ba gaskiya.
Lokacin da kika zo amma da me kika fara?
Da me na fara? Na zo Kano, kwana na 4 a Kano aka sani a fim. Da fim na fara.
Eh.
Da fim na fara.
Kasancewar wasu sukan ce sun sha wahala, an bi matakai masu tsauri kafin. Ke ya aka kika samu wannan gata cikin sauƙi?
To gaskiya dai a lokacin da na zo, kamar yadda na faɗa muku, da Baba Kamai aka fara haɗa ni. To da aka haɗa ni da Baba Kamai, shi ma Baba Kamai da muka gaisa ya ganni ya ce to ai akwai ma wani aiki da suke, in Allah da zai musu magana ma a sani da yadda iya, saboda ma a lokacin ya gani da ɗan uwana, kuma yana ganin ɗan uwana ba sai an tambaya ba, kamar mu ɗaya sosai. Ya san cewa wannan tabbas jini na ne, dan har suka yi magana da babana sai ya ce sai na je na yi rijista waye waye dai da abubuwan dai da ake yi. Na ce to ba damuwa, duk abin da ya buƙaci a yi muka yi. Kawai sai irin ba a yi kwana 2 ba ko sai gashi ya kira ni ya ce akwai wani aiki ma dai. Sai ya kira ni wani aiki So Sirrin Zuciya. Da ya kira ni sai na je muka yi aikin.
Ya kika ji lokacin da aka sanya miki kyamara amma?
Kaman wasa. Tabɗija. Ai dole ne sai ka ji wani iri saboda abin da baka saba ba, kuma abin da baka, musamman ma ni da ba mutum bace mai mu'amala da mutane irin, kuma ka je guri gashi maza da mata da a haɗe ana tare, kuma an sa maka kyamara a ji, ai dole sai ka ji wani shock haka.
Eh.
Amma kuma cikin ikon Allah dai aka yi dai aiki aka gama lafiya.
Yanzu kamar waɗanne fina-finai da waɗanne ne kika fito a ciki?
To ba su da yawa sosai. Ba su da yawa. Na fito a fim ɗin wanda dai na faɗa ɗin So Sirrin Zuciya. Na fito a fim ɗin Madafar Ƙauna. Na fito a Lulu da Andalu. Na fito a Ɗan Jarida. Na fito a Uku So Uku. Sannan kuma gani a Fatake.
To amma kafin ki ɗora, meye sirrin ne Radiya take fitowa a manyan fina-finai?
To wallahi ni ma ban sani ba. Wallahi ban sani ba, ni ma kaina abin wani lokacin yana bani mamaki.
Manyan fina-finan ne suke kawo kansu ko ke kike neman su?
A'a wallahi ban taɓa zuwa na kai kaina wani waje ba. Ban taɓa zuwa ba.
Eh.
Mutane da kansu, musamman manyan producers ɗinmu na Kannywood, kawai sai dai ina zaune sai ka ji an kira Uncle TY Shaba, saboda shine uncle ɗina. Sai ka ji an kira shi an ce ya muna son za mu yi aiki da Radiya kaza kaza, za su yi magana da su, shi kuma zai kira ni ya ce an kira ni, sai in yi mamaki kuma sai in yi murna sosai.
Yanzu bari mu biyo daki-daki. Wace rawa kika taka a fim ɗin Lulu da Andalu?
To, rawan da na taka a fim ɗin Lulu da Andalu za a iya cewa rawa ne guda biyu. Saboda na fito a Jidda, sannan kuma ita Jiddan aljana tana shiga jikinta. Sannan kuma zan zama Lulu kenan. Kaga na taka rawa biyu, ina taka rawar Jidda, ina taka rawar Lulu. Yayin da aljana ya shiga jikin Jidda, Jidda za ta rikide, za ta koma ba Jidda ba, za ta koma Lulu, za ta koma komai nata na aljanu ne. Shine.
Haka kika yi ta rikiɗa.
Ya masoyi, babban matsalar bil'adama shine ya ɗauki dukiya a matsayin ita ce rayuwarsa. Ya ɗauki dukiya a matsayin ita ce farin cikin rayuwarsa. Shi fa ɗan adam duk wata motsinsa dukiya ne. Ɗan adam baya tunanin akwai abin da ya fi dukiya ni'ima da rahama a gare shi.
To a fim ɗin Ɗan Jarida fa?
A fim ɗin Ɗan Jarida kuma na taka rawar Zubi Acid. Zubi Acid wata irin shu'uman mace ce.
Muna jin ƙarasa.
Masu dai kallon Ɗan Jarida sun san role ɗin Zubi Acid, tana da irin shu'uman mace ce sosai gaskiya.
Me da me ta aikata?
Ta aikata abubuwa da yawa. Me ake cewa? Tana da, me ake cewa ma?
Hatsari.
Hatsari, yawwa tana da hatsari.
Wai so nake ki tuna masu kallo rawar da kika taka a ciki, ce ke ce wadda kika yi kaza ko kika yi wa shi, yauwa.
A Ɗan Jarida? Eh to, ni ce dai na fito a Zubi Acid a cikin Ɗan Jarida. Ni ce mataimakiyar Madugu, wanda idan abu ya gagari Madugu, Kumurci kenan, tunda shine boss ɗin fim ɗin. Idan abu ya gagare shi zai nemo Zubi domin ta zo ta warware mishi wannan matsala. Ita kuma Zubi za ta zo za ta dinga amfani da kissa da makirce-makirce iri-iri domin ta shiga jikin mutanen da suke da matsala da Madugun, da muta yi maganinsa, ta gano wasu sirrarrukan abubuwa iri-iri dai sun faru.
To shi kuma a Uku Sau Uku fa wace rawar kika taka?
Uku Sau Uku shi ma na taka rawar Yasmin. Ita dai Yasmin likita ce. Sai ta zo ta kamu da, sai ta zo ta tsinci kanta a cikin wani irin yanayi da kawai sai ta ji ana kiran sunanta haka. To ita dai sai ta tsinci kanta a guri ba tare da ta san ta je ba. To abin za a iya kiran shi da kamar dai abin kamar jinna haka. Haka abin yake. Don har akwai lokacin da ma tana kwance a ɗaki haka tana abubuwan da sai ta ji ana kiran sunanta, ta ga mutum irin inuwan mutum ta firgita.
To, Yasmin kenan a cikin Uku So Uku.
Eh, to bari mu je gaba. Ya aka kika tsinci kanki a shirin Fatake?
A'a Ahmad, wannan ba gaskiya Ina, wannan ba gaskiya
Wallahi dai kam. Ni dai ga na tsinci kaina a cikin shirin Fatake.
Gaskiya ba ne, Ahmad.
Na yi farin ciki sosai matuƙa tsintar kaina da ni a cikin wannan shiri.
Ta yaya?
Ta yaya kamar yaya?
Kika shiga mana.
Fatake?
Tunda mun kalla a farko dai ba mu hango ki ba.
Eh wallahi. To, mamallakin wannan shiri dai, producer wannan shiri, UK Entertainment. Shi ya magana da uncle ɗina kamar da na faɗa muku a baya. Yawanci duk waɗanda za su yi aiki da ni a wannan masana'anta, producers ɗin suna yin magana ne da uncle. Kaga to shi dai ya mishi magana, ni ma na ji daɗi sosai na cewa UK zai yi aiki da ni. Saboda babban kamfani ne. Kuma sai na ji aikin Fatake ne, dama na san fim ɗin Fatake. Sai nake ta tunanin to Fatake irin dai ban san wani role ma zan yi ba a ciki. Sai da na zo aka bani script da sauransu, sai na gane ga abin da zan yi. Sai abin ya bani mamaki. Nace to irin ka san da mamaki tunda dai ga wanda ka san cewa shine jarumin a ciki, kuma ka zo ka ji an ce kai ne za ka yi.
Wato kin maye gurbin wata jaruma kenan.
Eh, na maye gurbin wata jaruma.
Wata jaruma kika maye gurbinta? Wace jaruma ce kika maye gurbinta?
Ko sani wani ba sai na faɗa.
A ki ƙarasa dai.
A kai. An sani mana.
Me yasa, ko kina tsoronta ne?
A'a, saboda me? Amma ina jin tsoro ba tunda ba ƙasa ɗaya muke bari ce za ta wuce mun duka ko wani abu.
To ai shine, wace ce saboda masu kallo su san ke za su fara gani a madadinta?
To, ita ce dai Fatima a shirin Fatake, matar Ahmad.
Ita ta gane kenan. Eh.
To kuma a yanzu ni ce Fatima, matar Ahmad a cikin shirin Fatake season 3.
Na. Wai to wane ƙalubale kika fuskanta a sana'ar ki ta fim yanzu da ke a Kano?
A kanan nan? Ƙalubale dama a ita rayuwa cike take da ƙalubale, ba ma iya sana'a fim ba, duk inda ka je. Na fuskanci ƙalubale kafin na kawo wannan matakin. Saboda ni da na ji labarin cewa idan aka zo fim za a biya ka 100,000, 150,000 ko sama da haka ko ƙasa da haka. To da farko da na zo irin da na fara yin aiki sai ba a fara biya na irin wannan kuɗin ba. Kuɗin da aka biya ni ma ban yi tsammanin shi ba. Irin dai sai abin ya bani mamaki, na ce ba an ce ana biyan kuɗi ba kuma ya abin haka. Irin dai to sai kuma sai ban sa ma raina kuma ba, sai irin muna hira da ƴar uwata sai take cewa mami ko sana'a zaki kasa ki zuba dukiyarki ki yi. Babu yanda za a yi lokaci ɗaya wai kice wai zaki samu abin da kike so. Amma ki kwantar da hankalinki, yau da gobe duk matakin da kike so ki taka zaki taka. Ki yi haƙuri.
Idan da gaske ne a matakin farko ana ba jarumai 2,000 haka 2,000?
Eh to gaskiya ni ba a ban 2,000 ba, amma an bani 20K, 10,000 an bani shi a matakin farko. Amma alhamdulillah sai gashi a yanzu ina matakin da ake biya na 200K, 300K har 500K ma.
To waɗanne nasarori kike ganin kin cimma kuma?
Ni gaskiya wannan babban nasara ce a gare ni a irin kuɗin da nake karɓa a yanzu. Saboda abin da ya kawo ni kenan dama. Na ji a raina cewa fim sana'a ne, kuma ina so na zo na yi shi ne a matsayin sana'a. Na ɗauki abin a matsayin sana'a. To ni ina son na ga na yi aiki an biya ni kuɗin da zan ji daɗi har in magance wasu matsaltsaluna da shi. Sai gashi kuma tun da na fara ɗin ma ban fara karɓar irin wannan kuɗin ba, ina ganin abin. Sai kuma gashi na zo na kai matakin da ba ma sai an yi ciniki ko wani abu, kawai za a ɗauki kuɗin da ban taɓa tsammani ba a bani. To gaskiya wannan ni babban nasara ne a gare ni, alhamdulillah.
Yanzu misali, idan nan gaba kika ci gaba da wannan harkar ta fim, wane burin kike son cimma a masana'antar?
A wurika na suna da yawa, in na zauna duka lissafa maka na sai maka yi dare.
To wanne da wanne zaki iya faɗa?
Gaskiya ina da burika da yawa. Amma dai bari in faɗa maka kaɗan daga cikin burina. Ai na rasa ma wanne zan zaɓi in faɗa maka ne.
Wanda ya zo kusa.
Ina da burika da yawa, amma kawai ka bar min burika na a matsayin sirri.
To Allah ya cika.
Amin ya rabbi.
Na'am. Akwai raɗe-raɗi ko kuma wasu hotunan ki da suka dinga yawo da bidiyo a kafafen sada zumunta kwanakin baya ke da Sani Danja. Kamar ko me ya faru dai wasu ke cewa wai kin kamu da son shi, tunda ba guda ɗaya ba ne ba, wani ma da aka kamar kuna tsinkar fure a cikin mota.
Kai! To ta ina fure ya fito a motan? Ta ina fure zai fito a cikin mota amma da kai.
Sai aka yi yadda aka ga
Wannan abin da aka wallahi amma sa na shaƙe. Gaskiya ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, wani aiki ne da muka je muka yi na Falalu A Ɗorayi, mun je mun yi wani aiki a Zaria.
So a aikin ya fito mun ni da shi miji da mata ne. To lokacin da aka fara ganin bidiyo ɗina da shi na farko shine akan wata waƙar shi na wanda ake ke nake so nake ƙauna habibi dan mazari, kamar dai something haka ne. To shine dai, to waƙar nashi ne sai na hau da irin ai kaga in mutum ya saki waƙa kowa zai yi ƙoƙarin ya ɗan hau, sai tunda to gani gashi to waƙar shi ce da mu to mu yi mana tare, sai muka yi. To wannan ma na ga ɗan ja surutun mutane. To hoton da aka gani na biyu kuma ba wani abu ne, hoto muke yi na wanda za a yi amfani da shi na postan fim ɗin ne, ba wani abu. To a nan ne dai irin snap ne ma ba wani abu ba muka ɗan ɗauka. Ni ban sa shi wai don a yi wani surutu ko don wani abu. To na ga mutane sai magana suke yi. To sauƙin abin dai duk wanda yake cikin masana'antar ya sanya abin yake, da ma waɗanda suke cikin masana'antar yaudaran kai ne ma wani abin in sun gani a yi ta surutu. Saboda sun san cewa yana fim ina fim, ba wani abu ne dan an gamu.
Amma kina yin bidiyon waƙa?
Eh, ina bidiyon waƙa.
Kamar wace waƙa da wacce ce kika hau bidiyon ta?
Na yi bidiyon waƙan Tani da Manu.
Akwai sallama ga malamina mai koyarwa, ni ce ɗaliba ta dinga wacce kake nunawa.
Sai kuma Cizadani.
Na.
Wanda muka saki last year.
Eh.
Shi yasa nake jin ka ne kamar raina, ko ciwo kake ina ji a cikin jikina.
Yanzu ke za ki yi auren ɗan fim?
Eh mana, me zai hana in mijina ne.
Idan aka ce ki zaɓi ɗaya a cikin 'yan fim, wa za ki ɗauka yanzu ki aura?
Ba wanda zan ɗauka.
Saboda me?
Ba wanda zan ɗauka. Duk wanda Allah ya kaddara mijina ne zan iya auren shi mana.
Amma za ki yi auren Sani Danja?
A'a. Me yasa ka ta? Kaga wanda ba wani sabon ne ban magana ne. A'a, na ce maka duk wanda Allah ya kaddara mijina ne zan aure shi. In dai Allah ya kaddara mijina ne to na isa in canza kaddarar Ubangiji ne? Ban isa ba.
An ce Tiwa Shaban yana son ki.
Haka ake cewa kullum. To ai ba ƙarya ba ne, yana suna mana. Tunda in bai suna zai so ne ya ganna a kusa da shi, ko kuma zai tsaya ya dinga taimako na da sauransu, ko kuma har ya tsaya in na yi ba daidai ba ya mun faɗa. Ai duk so ne yake kawo haka, amma fa ba so na soyayya ba, yana ƙauna ta ne.
Me bambancin?
Hmm?
Me bambancin?
Wani irin bambanci kenan? Akwai bambanci ne?
Shi ne muke so ki bambance. Kin ce ba so na soyayya ba.
So ba so na soyayya ba ne. So na soyayya ba shi ba ne soyayya wanda ake yi ake son juna har a dinga waya a dinga kasa bacci in ba a ji muryar juna ba da sauransu. To ni wallahi wallahi TY ka ji na ce wallahi wallahi muna iya wata ɗaya ba mu waya da shi ba. In ba da dalili ba. In kaga ya kira ni da dalili ne, ni ma in kaga na kira shi da dalili ne. Ko kuma dai haka kawai dai Allah ya za mu haɗu.
To wai yanzu abin da mutane suke cewa yadda Tiwa Shaba ya baki gudunmawa har ta kai cewa tun kafin a zo ma a tambaye ki ke ba da labarinsa. Kullum kina cikin begensa, aka ce bege ai ƙauna ce. Kina so ki ce idan da TY zai ce ya ji ya gani ki zo a ƙulle a rufe da ke ba za ki yarda ba ne ko ya?
Ba zai ma ce ba. Ko ma dai hakan ba za ta faru ba. Kawai dai abin da ya sa shi TY Shaba nake faɗa nake irin kamar inda ka ce na yi maganar shi tun kafin a zo. In mana zan yi maganar shi tun kafin a zo saboda mutum ne da ya tsaya tsayin daka yake bani gudunmawa a cikin rayuwata. Ya zame min tamkar wa. Sabida shi ne abu kaɗan in ka ga yadda fam nake rayuwa da shi a zahirin a rayuwan, ba wai don kawai mu ga a ga mun ɗaga waya mun yi TikTok ba, saboda yadda kowa ya san shi mutum ne shi da ba ruwan shi, irin ba wani abu ne wai don mu TikTok ko wani abu, shi life ɗin shi daban ne, daman lifestyle ɗin shi. To in zaka gani da shi yanzu a nan mu haɗu mu zauna kamar yanzu a ce da shi muka zo gurin nan, to wallahi ba za a yi minti 10 ba sai kaga an yi faɗa. Abu kaɗan zan iya yi mun faɗa ya ce ai kaza kaza ba ki daidai ba. To duk wanda ma ya san rayuwa na da shi, in dai mutum ya san muna rayuwa wanda yake ganin yadda rayuwar mu take, to ni ban ma san ma mu zauna guri ɗaya, gwamma yana can ina nan, saboda abu kaɗan ne zai fara faɗa, daman shi yana da faɗa.
Wai shi yasa wataƙila masoyanku suke cewa ganin yadda kuke nan nan da juna da yadda kuke yawan begen juna, wai ki faɗi kawai kuke kuna yaudarar kanku yasa kuka kasa bayyana wa juna cewa kuna son juna.
Wallahi ba wani bai wani abin yaudara a soyayyar zamani, ko jariri ya ga yana son mutum ai zai buɗe baki ya faɗa, musamman mu da girman mu.
To yanzu Radiya tana da tsayayye ne? Kenan Radiya a kasuwa take.
Eh mana.
To me za ki faɗa wa masoyanki a ƙarshe?
To abin da zan faɗa masoyana shine ina son ku, ina ƙaunar ku, kuma ku ci gaba da mana addu'a. Ba kuma ba ne za ku gani ku ta mana baki, ku ci gaba da mana addu'a. Mu ma 'ya'ya ne daga gidan iyayenmu muka fito, iyayenmu suna son mu kuma suna mana addu'a a koda yaushe. Kuma wannan sana'a da muke da izinin su muke yi, shi yasa muke ganin daidai ma a cikin ta. Ko da mun fuskanci wani ƙalubalen kamar za mu faɗi sai mu taso. Albarkar iyaye ne ba komai ba. Ku ci gaba da mana fatan alkhairi. Idan mun yi wani abu ba daidai ba, kuma na addu'a, kuma iyayenmu ne, kuma akwai yayyenmu.
Mu ma kaman ƙannen ku muke. Kawai shine abin da zan iya faɗa.